Shekarunmu Ɗaya, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Turus ta yi tana riƙe baki ta ce, "Ahyan, me nake gani haka ne Maryam? Akan me za ki kama yi ma Nura wanki? Ko fa kalaci baki ba tun safe kike ta aiki? Ai rai sai da hutu." Mami, na sha Lipton. Kin ga Bros ya ji ciwo ga hannu, shine sai wanke masa. A can bathroom nasa zan wanke. Sai kuma na kar na ji shiru, shi yasa ma na yi shi a nan. Iya nan da ya ji kuma ya fasa shigowa. Dama yana sako kansa bakin ƙofa ya muryar Mami, shine ya dakata. Sosai ya sanyin kalaman a zuciyarsa. Tun da ya tafi asibiti, tana a ransa har ya dawo. Cike da natsuwa ya zaro keys ya buɗe ƙofar ɗakin nasa. Kasancewar dama yana da keys spare. Tire ɗin ta jero masa abin breakfast ta ajiye saman kafet ya haɗa ido. Ga wani ni'imtaccen sanyayyen ƙamshi na tashi cikin ɗakin. Ya lumshe ido, ƙofar bai rufe ba ya zauna daɓas saman sofa yana tunani. Wani irin ƙimarta da ganin kirkinta suka a zuciyarsa. Gaba ɗaya sai ya ji ya daina jin zafin wayar da ta yi da Abdallah Masha jiya. Sai dai kuma da ya tuna saura fa 3 months ta zama matar waninsa, sai ya ji ƙirjinsa ya buga. Can kuma ya gyaɗa kansa saboda tunawa da kalaman Mu'az da ya yi. Har yanzu kar ya fidda rai. Ɗan buɗe idanunsa da ke lumshe ya yi saboda jin sautin zazzaƙan muryarta mai taushi da sirantaka. Ya kalle ta yana amsawa a hankali. Tana riƙe da robar kayan ta ce, "Bros, dama ka dawo ne? Ban jima ba, ko minti 5 ban yi ba da shigowa. Sannu da zuwa." Sosai kansa ya fashe. Ya amsa da yauwa. Ita kuma sai ta shige bathroom nasa da nufin ta shanya masa kayansa a can. Bata fi mintuna 5 ba ta fito, ta bi shi da kallo, saboda ganinsa zaune kamar yadda ta bar sa. Ba breakfast ɗin za ka yi ba? Ke mai maganar kin yi ne? Kuma gaskiya za ki faɗa min. Na sha Lipton, bros. Lipton ai ba abinci ba ne. Canza topic ɗin ta yi da cewa, "Na san ka gaji ko?" Kamar kin sani. To ka yi breakfast ɗin sai ka yi wanka. To shi kenan, sannunki da aiki bestie. Ɗan murmushi kawai ta yi. Zo ki zauna mana. Kar fa mami ta ji shiru bros. Ƙin magana ya yi yana danna waya. Sai ta zauna gaban tire ɗin da ta shirya masa abin karin a hankali ta ce, "Wai laifin me ne maka jiya? Ina magana shine ka share ni ka tafi ko? Kuma da safe na gaishe ka, ka amsa ciki-ciki." Baki min laifin komai ba. Kawai dai raina ne a ɓace a lokacin. Hmm, waye ya ɓata maka rai bayan abinci muke ci? Text message ne wata ta turo. Yamutsa fuska ta yi haɗe da jan tsaki ta ce, "Na lura kana ba ma ƙananan 'yan mata sa'annin su Husna fuska. Shi yasa suke cewa suna son ka. Idan mace classic lady ce, ta wuce wannan matakin wallahi." Shi dai murmushi yake yi yana kuma kallonta. Bai yi mamakin yadda ta nuna ba, saboda ya san wace ce ita game da aji da nuna kamun kai. To my aunty, in kin gama yi min faɗan, ki zo mu yi breakfast ɗin. Ko kuma ki ɗauki kayanki. Maimakon ta ba shi amsa sai cewa ta yi, "Ba ni text message ɗin na gani." Oh, ya Rabbi. Na fa goge tun jiya, saboda bana ajiye shirme a wayata. Shi kenan ai. Amma please, zan je. Wallahi yanzu zan yi breakfast ɗin. Kar mami ta gaji da jira, ka ji don Allah? Ya yi shiru. Za ta kuma magana Hamza ya shigo da sallama kasancewar ƙofar a buɗe take. Ahyan ce ta amsa. Ya ce, "Mami ta ce ki zo." To ga ni nan zuwa. Bayan ya fita, ta kalli Dr. Darma. "Bros, menene? Na ga kamar baka ji daɗi ba. Ki je tunda mamin ba ta son kina zama inda nake." Ba fa haka ba ne, aiki za ta saka ni ai. Ya kalle ta ya saki murmushi saboda ya yi mamakin fara sauyawarta. Ya san a baya, da wuya ta ba shi haƙuri. Idan kuma ta ba shi haƙuri, to mugunta ta ga zai mata, ba ta da ikon ta rama. Bestie, ki je kiran mamin. Kuma idan baki yi breakfast ba, zan gane. Zan fa yi bros, na maka alƙawari. Shikenan ki shirya, sai mu je na kai ki gidan su Khairiyya ɗin ko? Ina ga sai fa da yamma.
Ba za ki fita da yamma ba. Buɗe gashi da tsakiyar maraice bai da amfani saboda shaiɗanu, lokacin suke saukowa. Ɗan juya idanunta ta yi kafin ta ce, "Ba na zaton za mu fita yanzu, sabida ni zan yi girki ko? Wai ke ba ki zama ki huta ne?" Ina fa hutawa. Tunda na fara zuwa wajen aiki kusan kullum Mami ke yin girki, weekend ne kawai nake yi. Gara ita ma ta huta bros ko? Kansa ya gyaɗa mata, ita kuma ta yi ɗan murmushi ta fita. Ya bi ta da kallo yana sauke ajiyar zuciya tamkar wanda ya yi gudun tsere. Shi kansa ya san har da yawan kyautatawarta ga mahaifiyarsa ya saka yake mata wani irin bahagon so. A tsarinsa, bai so ya so wacce ba ta son mahaifiyarsa. Ya fi son ya so macen da ke girmama iyayensa, musamman mahaifiya. Kimanin kwana 4 kenan da faruwar sace Ahyan, wanda ranar Monday AA Mashi ya saki bidiyo ɗin firanta a cikin cell da Mahuta a gidan TV da kuma social media. A take aka fara kace-nace. Lokacin da mahaifinsa Alhaji Ibrahim ya gani zubewa ya yi, hawan jininsa ya tashi. Musamman da ya ji an ambaci Bilkisu na shaye-shaye. Ga shi dama sun san ita da Mahutan suna a rufe, sai son a sake su ake yi, amma abin ya gagara. Mahaifin nasu ya buƙaci jin me suka yi aka kama su. Sai Mahuta ya nuna sharrin magauta ne kawai. Gaba ɗaya jama'a wasu cikin kashi biyu, sun yadda, wasu ba su yadda ba. Sai dai family ɗin Mahuta sun yadda. A jiya kuma suka shiga kotu. Aka gabza shari'a mai zafi, inda aka yanke wa Bilkisu hukuncin za ta yi sati 2 gidan yari. Saboda da ita aka haɗa kai aka sace Ahyan saboda a cutar da ita. An so a biya kuɗi, ba sai ta yi wannan sati 2n ba, amma mahaifinsu ya ce sai ta yi. Shi kuwa babban mai laifin, wata 3 ne zai yi, saboda har da haɗin gwiwa da ya yi da 'yan daba ɓata gari. An kuma yi masa iyaka mai ƙarfi da Ahyan ya yi signing komai mara kyau ya faru da ita, to shi ne. Tun bayan faruwar abin, Ahyan ta rasa gane kan Abdallah Mashi. Tun ranar da ya kira ta ya ji tana yi wa Dr. Darma magana, daga ranar bai kuma kiranta ba. Idan sun haɗu ofis, iyakarta da shi su gaisa. Ko ofis nata da yake biyo ta a baya suna fira, yanzu ya daina. Idan ma za su jagoranci wani shiri, zai tsaya normal su yi, amma baya jan ta da raha ko fira. To ita ma da yake ba baya ba ce wajen jin kai, nuna masa take yi ko a jikinta. Ko gaisuwar ma, daga ina kwana shi kenan, ko da ya ce ya gida, sai ta ɗauki wasu saƙon sannan take ba shi amsa cikin halin ko-in-kula. Ko ta chat sun daina magana. A cikin gida biyu, Umma na nan ta zuba ido ta ji an kori Ahyan daga wajen aiki kuma an fasa aurenta da Abdallah Mashi. Yayin da tsakanin Ahyan da Dr. Darma wata iriyar shaƙuwa ta kuma ƙulluwa marar misaltuwa. Saboda yanzu ko umarninsa Ahyan ba ta tsallakewa. Da Mami ta yi magana, Ahyan za ta kare sa. Tun daga ranar Monday har zuwa yau tare suke fita wajen aiki. Sai ya fara ajiye ta sannan sai ya wuce. Da kuma ƙarfe 1 ta yi zai dawo ya ɗauke ta su wuce gida. Yanzu ba sosai take driving ba, wannan kenan. Kasancewar yau Wednesday, tun wajen ƙarfe 3:30 Ahyan ta gama shirinta. Saboda yau ta tashi da period ba ta yin sallah. Ita dai Mami na zaune a falon saman prayer mat da ta idar da sallah tana kallonta. Ta shirya cikin hijab navy blue har ƙasa, ta yi masifar haska colour ɗinta. Ga jakarta ta rataya gefen kafaɗarta. Ƙananun kaya ne a jikinta, sai ta aza hijab. Fuskarta light makeup, sai danne-danne take yi a waya. Can Mami ta ce, "Yanzu kuma ya ga damar dawowa zuwa da ke wajen wa'azin?" Dama fa can laifina ne Mami, shi ya sa ya daina zuwa da ni.
Bata rufe baki ba ƙamshin turarensa ya fara yi musu sallama. Sannan kuma sauran tattausan muryarsa mai cike da haiba. Daga bakin ƙofar ya tsaya yana bin ta da wani irin kallo ta cikin gilas ɗinsa. Yawon ku iya wankuwa. Ustaz, ba hula. Ni ma dai haka zan ce Ahyan, cewar Mami. Ajiye batun saka hular nan bestie, ana zafi fa. Tashi mu je ko? Ta kalli Mami ta ce sai mun dawo. To shi kenan, Allah ya tsare. Suka amsa da amin, shi ya fara fita sannan ita. Suna fitowa tsakar gidan ta wani turo baki gaba ta ce, Ni dai mu je ka buɗe min ɗakinka ka ɗauko hula. Ya duba agogonsa ya girgiza kansa. Bata bari ya yi magana ba ta ce ba ni key ɗin. Ke ina naki key ɗin? Yana fa ciki. Bai yi magana ba ya zaro ya bata suna ida fitowa. Shi ya tsaya gefen motarsa, ita ta wuce ciki ta buɗe ta ɗauko masa hula coffee brown. Ta fito tana murmushi ta miƙa masa. Ya amsa ya saka. Wow! To yanzu ba gashi ka ida yin kyau ba? Ai kin fi ni yin kyau ko? A'a, ba gaskiya ba ne. Kin dai faɗa. Ya ƙare maganar yana buɗe mata gefen mai zaman banza. Ya ce Sarauniya Aminatu, a zo a shiga. Kai kuma sai a ce maka sarki ko? Ta faɗa tana shigowa ta zauna. Ya zagayo ya shigo ya ja motar. Suna tafe suna fira sama-sama. Bayan sun iso, ya yi fakin yana zaro face mask ya miƙa mata. Ban gane ba. Ki saka. A kan me kuma bros? Saboda kina da saka ranar wani a kanki. Ko kuwa kin fi so su kalli fuskar taki? Ya faɗa yana taɓa baki. Ni fa na tsani face mask saboda wannan banzar shine ta saka ko? Ya ɗan girgiza kansa zai mayar inda ya ɗauko. Kawo zan saka. Bai ce komai ba ya miƙa mata. Sai bayan ta saka suka fito ya yi lock ɗin motar suka wuce ciki. Kusan awa 2 suka yi sannan suka fito. A ranta tana mamakin me yasa duk yawancin malaman addini ba su da kunya, sun fitsari. Ta lura, Dr. Darma baya jin kunyar zaro magana kuma ko a jikinsa. Yanzu dai suna maudu'in ado da kwalliya. Sun gama na tsafta. Duk idan ta tuna time ɗin da yake cewa duk wani namiji yana son mace ta yi ado da kwalliya. Kun fi so mazanku su fita su kalli na waje? Ko kuwa kin fi buƙatar kina gida kina gayu, amma da kin yi aure za ki koma ga ki nan dai. Ba ado ba kwalliya, duk inda miji ya shafa baya jin ƙamshi. A haka kuma kike amsa sunan ƴa mace? Ina za mu je saboda ɗebe kewa kafin minti 40 ta cika? Ya faɗa lokacin da suka shige cikin motar. Numfashi ta sauke. Sai da ta juya idanunta alamar tunani kafin ta ce, Mu je Maryam Park. Ok, ya faɗa, yana ba ma motar wuta. Ba su jima ba suna tafiya Mu'az ya kira shi, ya ɗauka suka fara fira. Tun firar tasu bata ba Ahyan kunya ba har ta fara bata. Sai caɓa magana Dr. Darma ke yi. Wai kar Mu'az ya dinga yawan hakime ma Fatima, ba a son yawan sex da mace mai yaron ciki. Kasa jurewa ta yi. A bazata ya ji ta fizge wayar ta kashe ta ƙi yin magana. Bestie, meye haka? Harara ta zabga masa tana faɗin wallahi ba ku da kunya kai da shi. Ok, zan sanar masa, ko kuma idan muna tare da ke muka haɗu sai na faɗa masa. Da ka gama da ni. To ki bani wayata. Ba zan bayar ba. Duk tana maganar ne hankalinta na waje. Ganin ta ƙi bashi wayar ya saka ya barta. Suna isowa kai tsaye suka wuce ciki. Ice cream da su shawarma da sauransu ya yi musu oda. Kafin su zauna yana ta satar kallonta, ita kuma ta ƙi kallonsa. Yayin da maza da mata kowa ke ta harkar gabansa. Wai ba za ki sha ba? Uhum, ba zai yiwu ba. Ke ma kin sani bestie. Komai da na yi odan nan saboda ke ne fa. To shi kenan, zan sha ice cream. Amma sauran ai mana take aways ko? Ok, ya faɗa yana fara shan ice cream ɗin. Sai kuma ya lura.
Bata fara shan na gabanta ba, sai ya ɗebo nasa ya nufi bakinta da shi. Ta kalle sa suka haɗa ido. Gyaɗa mata kansa yayi yana bin ta da wani kallon da ya kashe mata jiki. Da ƙyar ta amsa ta haɗiye, ta ɗan lumshe ido ta kuma buɗewa.